Ashe daga kallo har san ka ya shiga raina. Jini da jikina aikin san ka shi suka fama ɗan gata.
Ni dai da farko sunana Farida Yusuf, wacce aka fi sani da jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Za mu so mu ji wace ce Malama Farida.
Farida dai ita ce wata kuka sani, kamar yadda na faɗa muku, jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Farida dai ta yi karatu ne a garin Kaduna, wato Capital School, ta ƙarasa kuma a nan makarantar wanda kowa sani dai ita ce Debola. Sannan Allah ya bani iko kuma na fara wannan harka mai suna fim.
Amma ke wace ƙabila ce?
Ni Bahaushiya ce, cikakkiyar Bahaushiya ma mazauniyar Kaduna, amma iyayena haifaffun 'yan Kano ne.
Yaya aka yi Farida ta tsinci kanta a wannan wato duniya na Kannywood?
So gaskiya daman komai muƙaddari ne daga Allah. Gaskiya Allah ya ɗaura min sha'awar fim tun ina ƙarama, so zan ɗauko waya irin ina sawa a gabana, ina razar, ina ganin kamar an sa min kyamara ne haka, ina kwaikwayon abin da 'yan Hausa fim ɗin suke yi, har Allah dai ya sa ni ma zan shige shi insha Allahu. To da farko dai gaskiya na ji na samu mahaifina da wannan magana, dan waƙa ma na fara gaskiya. Lokacin da na ɗan so dai ɗan samu matsala, amma kuma a cikin ikon Allah da yake Allah dai ya yi hanyar cin abinci na ne, ban samu matsalan ba gaskiya. Har Allah ya taimake ni, mahaifina ya min addu'o'i akan ya ce Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi. So daga nan sai Allah ya haɗa ni da wani ana ce mai Abdullahi Abbas. To insha Allahu shi dai zan ce ya min hanyar da na fara tsintan kaina a cikin wannan masana'anta namu mai albarka.
To a wani masana'anta kika fara da shi?
Eh, na fara da Wash Production.
Da kika fara wannan harka na fim, duba da cewa ke waƙa kika so a baya, amma kin yi yunƙurin yin wasu waƙoƙi ne a baya?
Eh, gaskiya a lokacin da na fara wannan sana'ar, kamar yadda na faɗa, waƙa na fara da waƙan ko da na fara shine ta'aziyyar mahaifiyata. Daga nan ne na fara waƙa.
Mahaifiyanki ta rasu kenan?
Mahaifiyata ta rasu.
Me ya jawo hankalinki yin waƙar ta'aziyar mahaifiyanki?
Kawai yanayin rayuwa, wasu abubuwan da za ka taso ka gani na baƙin ciki ko na farin ciki. To gaskiya abin da ya fara ja min, kuma ina da sha'awan idan na gan an zauna a studio ana yi abin, to sai yana burge ni, sai ni ma kawai na sa confidence in cewa ina son in ga yau na tashi na yi ta'aziyyar mahaifiyata.
Masu kallo da saurare za su so su ji, shin wannan ta'aziyar mahaifiyata da kika rera da gaske ɗin ke ne?
Wayyo Allah mama, na yi kewar mahaifiya. Allah ji kanke mama, ya sa aljanna ta zamo makoma. Gaskiya in na ce zan ci gaba zan iya yin kuka.
Ainihin soyayyan da ke tsakaninki da mahaifiyarki gashi ta tafi baki. To kin yi fina-finai da dama, yanzu za a iya samun kamar fim guda nawa wanda kika yi?
So gaskiya na yi fina-finai da dama don ba za su ƙirƙu ba. A wanda dai aka fara sani na, don ina yi Abdullahi Abbas in ya ga za a yi fim zai ɗauko wani irin sin ɗaya, sin biyu haka ina yi. To gaskiya nan ba wani suna ne ba, amma akwai wani a cikin Allah da ikonsa, akwai wani ana ce mai Mazaje. Mazaje ya sani a fim ɗin shi wanda mu ne ma muka ja fim ɗin, watan Sirrin Kyau, duniya kuma wannan ta sani. Don a cikin ikon Allah tun daga Sirrin Kyau in na fita mutane za su fara Sirrin Kyau kaza kaza irin dai haka. Masha Allah. To daga baya kuma sai Abdullahi dai Abbas yana dai ta sani a fina-finai, yana sani a fina-finai, sai rana ɗaya kawai ya kira ni ya ce in zo, ya min hanya a cikin fim ɗin Labari Na wata duniya ta ma ta ɗauka wannan, masha.
Rawa kika taka ɓangaren fim ɗin Labari Na?
Eh, kamar yadda kowa dai ya sani ne, na taka rawan ma budurwan baban Nafisa Abdullahi, wato muna zaman irin dai daduro haka da shi.
Duba da cewa kin fito a fim ɗin Labari Na, wani fim ne kuma wanda ya biyo Labari Na wanda ana alfahari da shi kuma ta yi suna a
Eh, kaga akwai su na Ladidi, akwai Madubin Ruhi, akwai Hawayen Zuci. Kyau gaskiya da yawa, na tabbata mutane ma sun gani kuma sun shaida.
To ɓangaren waƙa kuma fa?
Eh, ɓangaren waƙa kamar yadda na faɗa maka, na fara ta'aziyyar mahaifiyata. Daga baya sai irin lokacin dan daga ta'aziyyar mahaifiyata na fara sosai, irin zaka ga mutane su za su ɗan kira ni ɗan sa musu amshi da sauransu, har dai Allah ya taimake ni akwai wani Yasir ina cewa ya ɗan koya min da sauransu, shi ma dai ya samu ya tallafa min a hakan dai na yi.
Ga albashir ce goro fari kaɗan ji batuna. A sanda nake maka
Akwai wani abin da yake yi ne kafin shi wannan harkar fim ɗin daga farko?
Tabbas akwai abin da nake yi, watan ma'ana ina yin kitso da lalle. So amma a gaskiya yanzu bana yin lalle, kitson dai ina yin shi. Saboda abin da yasa bana yin lalle, yana yawan samun ciwon baya. So sai sa shi na ajiye shi gaskiya.
'Yan mata da yawa a yanzu suna yunƙurin wato ƙirƙiran labari ko fim nasu na kansu. Yaya Malama Farida ta fara wannan tunanin?
Gaskiya ban yi ba, ban yi bidiyon fim ɗin kaina da kaina ba, sai dai na yi bidiyon waƙa nawa na kaina wanda ni ce producer aikin. Amma ban yi ba, amma ina da sa ran zan yi fim ɗin kaina in sha Allahu.
Ya dangantakan ki yake da ƙawayenki a baya, duba da cewa da ke ba jaruma ba ce?
To gaskiya ba abin da ya canza a cikin tarayya na da ƙawayena. Don ni mace ne gaskiya, tun ina makaranta ina da ƙawaye. So amma dai gaskiya yanzu na fara harkan fim ɗin. So yanzu ba da yake ma bana zama ne, ban da lokacin kaina, balantana in yi wata lokacin wata ƙawa a gaskiya. Amma ba abin da ya canza, don wasu za su kira ni, ni ma in kira su. Sun mun ƙorafi bana kiransu, in ce dan Allah su yi haƙuri, yanayin aiki ne, kuma kowa ya san wannan.
Ina da ina ne harkar fim ya kai ki wanda da baki taɓa zuwa ba, wanda kina alfahari da haka?
Harkan fim ya kai ni Jos, wanda ban taɓa zuwa ba sai a kan shi. Harkan fim ya kai ni Bauchi, na je Sokoto nan shi ma.
Wani buri kike da shi game da wannan wato harka da kika tsunduma a kan shi?
To a gaskiya ba ni da wani buri da ya zamana shine guda ɗaya zuwa biyu. Allah ya taimake ni, ya ɗaga ni, in taimaki mahaifina, in taimaki 'yan uwana da dukkan musulmai, ni ma da kaina gaba ɗaya. Kafin nan Allah ya kawo miji na gari in yi aure.
To kai tsaye me za ki faɗa ma masoyanki waɗanda ga sunan suna tare da ke a daidai wannan lokaci?
Gaskiya ina alfahari da su a kowane lokaci. A kullum shine burina Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara danƙon soyayya tsakanina da su. Kuma a kullum ni ina ji za ka ga an kira ni, wance dai ina son ki, wacce dai daga Bauchi, wacce ne daga garuruwa da dama. Gaskiya kuma ina jin daɗin abubuwa sosai da kuke min. Na gode, na gode. Allah ya ƙara barin zumunci tsakanina da ku.
Sannan ga ki kai tsaye a cikin shirin Gari Ya Waye, inda dubunnan mutane suna tare da ke, yaya kike ji?
Gaskiya a yau rana ce wanda ita ma ba zan taɓa cire ta a tarihin rayuwana ba. Yau ina ji ana cewa wai an kunna Gari Ya Waye, ina kallon wasu, yau ni ma a ce wai ga ni a cikin Gari Ya Waye ana kallo na. Gaskiya abu ne ba ƙaramin daɗi na ji ba, na ji daɗi sosai da sosai. Na kuma gode DITV sosai, Allah ya ƙara ɗaga ta da ma'aikatanta gaba ɗaya, duk na gode, Ubangiji Allah ya bar zumunci.